Cin lungu. Cin lungu ci ne wanda ake yin shi a cikin gida, wanda baka tattan kawai matarka tana zaune kawai sai ka surprise ɗinta. Wato kamar irin ta ɗan shakuna a cikin gida haka, ko kuma irin like bata ma taɓa tunanin cewa za ka sadu da ita ba. Ba ka karo irin Korean movies ɗin nan yadda abubuwa suke faruwa. Shi yasa ake so mutane da yawa su zama wisely akan zamantakewar auren su. Cin lungu yana da daɗi, yana da matakar tsayawa a zuciya da sauransu. Idan ba ku sani ba, to gashi nan yau zan koya muku yadda abin yake. Abin ne yana da matukar amfani gare ku ma'aurata. Idan ka zo ka yi wa matarka surprise ci, wato cin da ka zo ya kasance ka mata surprise ne, to abin matuƙa yana shiga kanta. Idan baka sani ba ma, yau na sanar da kai, yau na sanar da kai kyauta. Mace tana son ka surprise ɗinta. Bayan ka ci salmalulunka ya tashi, kana son ka sadu da matarka, to sai ka surprise ɗinta. Sai ka bari ta ɗan sha wani kwana, ko kuma tana wani aiki ne a cikin gida haka, sai ka ɗan shawo kanta. Ka gane? A nan ake so ka tuɓe ta, ka ci ta, ka caccaka mata bura. Haka ake so. Ba wai kawai sai ka bari ta zo kan gado ba. Ba kullum ake son ci a gado ba. Ku gane, cin lungu was very important. Yana tsayawa mata a rai, wallahi yana tsaya mace a rai, saboda duk sanda baka gida, idan ta sha wani kwana a gida, tana tsammanin zaka janyo ta ka caccaka mata wannan bananar taka. Ka gane ai? So wannan yana da matukar amfani da tsayawa mata a rai. Ku gane kuma ku fahimta, wannan shawara ce kyauta. Sannan kar ku manta, mun fara classes ɗinmu, wato private classes. Akwai mutane da yawa da suke da tambaya kuma suke so mu gaya musu abubuwa da suke so su gane, ko kuma akwai wani program ɗin da muka yi. Amma kafin nan, bari ci gaba da muku bayani akan cin lungu. Ka tabbatar a lokacin da ka tare ta wannan lungu ɗin, ka shafa nonuwanta sosai. Ka tabbatar lokacin da kake shafa nonuwanta, barin baka wani abun da zai tsaya mata a rai shine ka tabbatar zalmalulun ka yana sai ta gindinta. To a lokacin da zaka zo ka fara cinta, za ta ji daɗi. So kafin nan ne, barin ci gaba da muku bayani akan private class. Wato private class shine classes da muke da shi wanda idan kuna son abubuwa mai amfani wanda zamu riƙa sayar da ku privately, amma register ake yi. Register ake, yana fara daga 10,000 zuwa sama. Idan kana son group, 5,000. Akwai programs da muke a group, amma idan kana son private class, asalin asalin private class, daga 10,000 zuwa har miliyan 1 in kana so. So iya kuɗinka, iya shagalinka. Ka sani duk abin da kake so a private class ɗin nan, zamu baka shi kai tsaye, kuma zamu gaya maka shi practically. Alhaji dan uwana ko kuma dan uwana yayana, idan kana so na practical din, ga number ɗin kamar haka: 080 65 47, kuna ji ai, 95 29. Wannan shine namba ɗin, wato 080. Ku da ke ma kuna jin maturanci, shikenan, na gaya muku gaskiya. Idan baka da kuɗin yin wannan rijista ɗin, kakkai da kai magana a WhatsApp kaɗai ake wannan magana, kakkai da kai magana.